Saƙona dangane da na cewa Aisha Humaira mazinaciya, yana da kyau shi ma wannan saƙon ku saurare shi, sannan inda kuka tura wancan saƙon ku tura wannan.
Dalilin garkame Sheikh Idris, rikicin ciko, Dr. Hussaini ya ba wa Aisha Humaira haƙuri kan ƙazafin zina. Lalle rikici ya ɓarke a TikTok tsakanin Dr. Hussaini da Aisha Humaira, inda tun bayan wani faifan bidiyo da Dr. Hussaini ya saki, inda ya caccaki Aisha Humaira, sannan kuma ya mata ƙazafin cewa wallahi tallahi tana zina, wanda hakan ya jawo cece kuce a social media baki ɗaya. Wani tun bayan da wannan abu ya faru ne jama'a da dama suka dinga faɗan albarkacin bakinsu, inda wasu suka dinga zage-zage, inda wasu kuma suka dinga aibata shi Dr. Hussaini kan abun da ya aikata. Wanda kana daga bisani ne a satin da ya gabata aka ga Dr. Hussaini ya fito yana so yi magana, amma bai yi maganan ba sai kwanan nan, inda ya fito ya yi magana a TikTok yake ba da haƙuri kan cewa a yafe masa ƙazafin da yi wa Aisha Humaira. To ga dai bidiyon abin da Dr. Hussainin ya faɗa, sai ku gane wa idonku, amma kafin nan ku daure ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa. Ku sha kallo lafiya.
Assalamu alaikum wa rahmatullah. Al'ummar duniya da suka ga saƙona dangane da na cewa Aisha Humaira mazinaciya, yana da kyau shi ma wannan saƙon ku saurare shi, sannan inda kuka tura wancan saƙon ku tura wannan. Farkon matsalan abin da yake faruwa, akwai ɗan uwa Mr. Pro, kamar yadda na kafa hotonsa, ya nemi ya sasanci ko sulhu. Dama Allah ya ce wa sulhu khair, wannan abu ne mai kyau. Ya buƙaci mu fito mu ba da haƙuri, mu janye kalamanmu, ita ma za ta yi haka don a zauna lafiya. Wannan abu ne mai kyau da ya yi wanda ya kamata a jinjina masa, kuma Allah zai iya ba shi aljanna ta sanadiyya haka. Babu wanda baya son sulhu sai shaiɗan. To mafi yawa mutane ba su san me ainihin abin da ya faru ba, kawai suna zagi na, da kusan al'ada ce ta mutanenmu, in kana jin haushin mutum ka samu wata ƴar dama sai ka ɗora. Wasu kuma suna amfani da kawai in dai mace da namiji ne aka samu saɓani sai su ɗau laifin su ba namiji, su goyi bayan mace. Wasu kuma dama musamman 'yan malamai na masu ɗan wa'azi a TikTok, wanda zan iya ayyana sunansu, ni ba munafiki ba ne, Abu Salma da Abu Safiya, dama suna yawan kare ta. Tun a matsalan ta faru akan Gawuna, duk da a siyasa na zo na faɗi kalmomin da mutane da yawa sun kira ni sun ce bai dace ba. Na tsaya kuma na auna, duk da siyasa ce, siyasa ba hauka ba ce. Na yi apologize, ni in zo in janye magana a wajena ne kuskure ba wani sabon abu ba ne. Na je har page ɗinta na yi mata comment, na ce dan Allah na yi following ɗinta, ta yi following ɗina back, ina so za mu yi magana da ita. In ba ta haƙuri, daga nan ma za ta iya blocking ɗina ta cire. Kaga abin an nufi Allah kenan. To amma abin da zai baka mamaki, sai ta ɗauko comment ɗin nawa sai ta zo ta zagaye tana ta ja min bala'i tana zagi na. Yanzu wani an kyauta bayan haka ya wuce, kuma da ta ce ta yafe wa kowa. To ka gani kenan ba ta yafe min ba. Duk cuto da aka yi ma aka ce Allah in fito in janye, na ba da haƙuri. Sannan kwanan nan Ashir Idris ya ɗau bidiyo na yana magana aka ta zo ta yi ƙara yin comment, ya ɗauko comment ɗin ya rataye ta zage ni ta uwa ta uba. Duka duk ba ku gani ba. Duk ba ku gani ba mutane. Sai kuma yanzu da na fito, ƙaddara na zo ne mata laifi wannan. Na yi saddun da zari'a misali, na wuce gona da iri. Sai aka shigo, to kamata ya aji meye ba a san abin, wasu ba ma su san meye farko ba, kawai sun tara. Wasu ko su biyan su aka yi ne ko kuma so suke su maula, ban sani ba. Wasu kuma haushi na suke ji. To mu ba faɗuwa ba ce, duk wanda ya sani ina da wannan jara'a in fito a kan ma matsala ta addini in ce na janye, ni ne kuskure, ba wani abu ba ne. Mi magana ta domin Allah, ka cire wata ƙiyayya ka da. To amma wannan Mr. Pro da ya fito ya ce wannan bidiyo ita ma za ta yi, babu damuwa. Ni wallahi na janye, na fita daga sabgoginta, kuma ina ba ta haƙuri, kuma ina neman tuban Allah subhanahu wataala da duk wanda ya ji haushi ya yaɗa wancan sharrin, to kamata shi ma wannan alkhairin ya yaɗa shi. Mu zama cewa ƴan uwan juna ne. Allah ka yafe mana gaba ɗaya, kuma za mu ƙara kiyaye harshen mu. Allah ya sa mu gama da duniya lafiya.
Barka da dawowa, kun dai ji irin abin da Dr. Hussaini ya faɗa da irin abubuwan da ya maimaita, sannan kuma irin yadda ya nemi gafara da kuma takaici akan abun da ya aikata. To da fatan Allah Ubangiji ya saka wannan abun da ya yi ya zama masa na sani, sannan kuma ya yi nadama. Inda yawancin mutane a kotu sannan kuma a wani inda suka tsinci kansu suna jin tsoro da kuma firgici kan kalaman da suka aikata. Domin ko yanzu haka Aisha Humaira tana da damar da za ta iya shigar da shi ƙara kotu domin a bi mata haƙƙinta, amma kuma sai bata yi hakan ba. To lalle dai ya kamata mutane su sani baki fa shi ke yanka wuya.
Domin ko irin waɗannan abubuwa da suke faruwa abu ne wanda babu daɗin ji balle gani. Ka fito kawai ka yi wa wani ƙazafi ba tare da haƙƙi ba, hakan baya da kyau kwata-kwata. Lalle ya kamata jama'a da dama ku gane fa yanzu rayuwa ta canja. Za ka zo ka yi magana ta zo ta dame ka, sannan kuma ta bi ka har mutuwa, domin ko irin wannan abu baya dacewa kwata-kwata da mutanen kirki. Wanda yanzu haka shi Dr. Hussaini ya saka harami, ya saka hula da rawani, ya zo shi yana wa'azi akan cewa gashi gashi ana ganinsa da mutunci, amma kuma ya zo ya ɓarar da mutuncinsa yana irin wannan maganganu da bai dace ba. Wai ma me ma ya kai shi shiga cikin harkan Kannywood ne? Iji cewar wani a comment section. To da fatan dai Allah Ubangiji ya shirye mu baki ɗaya, amin. Abin da ya sa kotu ta tsare Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a kurkuku. Wata kotun majistare a Bauchi ta ba da umarnin tsare wani fitaccen malamin addinin Musulunci na jihar Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi a gidan yari. Rundunar 'yan sandan jihar ce ta gurfanar da malamin mai janyo kace na ce a gaban kotu ranar Litinin bayan ta gayyace shi game da wani ƙorafi da aka shigar gabanta. Matakin na zuwa ne sama da wata ɗaya bayan hukumar shari'ar Musulunci ta jihar Bauchi ta ɗage wani zaman tattaunawa da ta shirya da Sheikh Idris Abdulaziz, wanda aka yi zargin ya furta wasu miyagun kalamai akan Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Sai dai malamin da wasu magoya bayansa sun muzanta zargin, suna cewa kalaman Sheikh Idris Dutsen Tanshi ba munana lafazi ba ne ga fiyayyen halitta. Lamarin ya janyo muhawara mai zafi da kace na ce har a tsakanin malaman addinin Musulunci da ke arewacin Najeriya, inda wasu suka fara kiraye-kirayen lallai hukumomi su ɗauki mataki. Lauyan malamin Barista Umar Hassan ya tabbatar da cewa an tsare Sheikh Idris Abdulaziz bayan sun nemi a bayar da belinsa, kuma kotu ta sanya Talata a matsayin ranar da za ta ba da hukunci akan wannan buƙata. Lauyan malamin ya ce ƙungiyar Fityanul Islam ce ta shigar da ƙorafi a gaban 'yan sanda, abin da ya sa suka gayyace shi zuwa ofishinsu. Ya ce ƙungiyar ta zargi Sheikh Idris Abdulaziz da munan lafazi ga Annabi Muhammadu, kuma suka buƙaci a ɗauki mataki a kansa. Lauyan ya nanata wa BBC cewa malamin ya sha muzanta wannan zargi da ake yi masa. A cewarsa tun makon jiya ne ya kamata malamin ya amsa gayyata, amma sai ya aika wa 'yan sanda cewa wani uzuri ba zai ba shi damar zuwa a lokacin ba. Shi kuma Sheikh Idris Nabi'in Sheikh Idris ya shaidawa BBC cewa tun ƙarfe 10 na safe suka isa ofishin 'yan sanda don amsa gayyatar da aka yi wa malamin. Kuma daga nan sai aka karanta wa Sheikh Idris Dutsen Tanshi ƙorafin da aka kawo gabansu game da shi, zargin da malamin ya muzanta kamar yadda Sheikh Idris ya ce. A cewarsa, don yadda su suke cewa wai zagi, malam ya ce ba zagi ba ne, sai ya musu bayani. Daga nan kuma sai 'yan sanda suka ce za a tafi kotu kai tsaye, sai aka gama shirye-shiryen zuwa kotu, sannan suka ɗauke mu a motarsu zuwa kotu. To daga nan ne fa lauyoyin Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi suka bayyana rashin gamsuwa da yadda kotu ta aiki da malamin gidan yari. A zaman kotun shari'ar Musulunci mai lamba 1 a jihar Bauchi na ranar Litinin, alƙalin mai shari'a Usani S. Turaki ya ɗage zaman sauraron ƙarar tare da bayar da umarni a tafi da Dutsen Tanshi gidan gyaran hali da tarbiyya ba tare da alƙalin ya yaɗi ranar dawowa zaman kotun ba. Barista Kamal AR Muhammad ɗaya ne daga cikin tawagar lauyoyin malamin, ga ƙarin bayanin bayan inda ya tabbatar da cewa ba a kyauta ba. Baya ga haka kuma lauyoyin malamin sun tabbatar da cewa hakan bai halatta ba saboda rashin lafiyansa. Amma kotu bata amince da hakan ba, inda ta bayyana hakan a matsayin raina kotu. To lallai dai yanzu halin da ake ciki haka Sheikh Idris yana cikin wani hali, inda yanzu haka aka kai shi gidan gyaran hali wato kurkuku, wanda hakan kuma kwata-kwata bai dace ba sam a irin wannan hali da ake ciki, domin ko yanzu haka almajiransa ransu ya ɓaci suna ƙoƙarin su fara zanga-zanga. Baya daga nan kuma na'ibin Sheikh Idris Abdulaziz Dutsen Tanshi ya ce da aka je kotun an tuhumi malamin ne da laifin tada tarzoma Kamar da shi ma lauyansa ya tabbatar. A cewarsa, mai shigar ƙara na 'yan sanda ne ya gabatar da tuhumar, inda kuma aka baiwa Sheikh Dutsen Tanshi dama, shi kuma ya tashi ya muzanta zargin da aka yi masa. Barista Umar Hassan ya ce bayan an karanto wa malamin wannan tuhuma, kotu ta tambaye shi ko yana da dalilan da zai hana a hukunta shi, sai ya ce eh, yana da dalili da zai hana a hukunta shi. Wannan magana da aka faɗa cewa ya tada hankalin al'umma ba gaskiya ba ne. Ya faɗi haka a gaban alƙali a wannan zama da suka yi. To yanzu dai koma menene, Sheikh Idris yana gidan yari, sannan kuma wannan su ne dalilan da ya saka aka kai shi gidan yari. To da fatan dai Allah Ubangiji ya bi bayan mai gaskiya. To ma sauraro, a nan muka kawo muku ƙarshen wannan labari. Kar ku manta ku danna mana subscribe kuma ku danna alaman ƙararrawa domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora.